Wannan ta ce, "Don Allah dakta, me zan sha jinin al'ada na ya dawo? Don Allah a taimaka mani." Tom, assalamu alaikum. Matsalar rashin zuwan al'ada ga mata da ake kira amenorrhea. To, da farko dai ya kamata mu san menene amenorrhea. So rashin zuwan al'ada, wato period, na wata ɗaya ko wata 2 ko ma fiye da haka. Duk macen da ta rasa period ɗinta na wata 3 a jere, to tana da wannan matsala da ake kira amenorrhea. So amma kamar yarinya 'yar shekara 15 kuma bata fara al'ada ba, za a iya cewa tana da wannan matsalar. Amma ku sani, abu na farko da ya fi kawo amenorrhea shine samun juna biyu. Ma'ana daga lokacin da mace ta samu ciki kenan. Sannan na biyu, akwai mata da dama idan suna shayarwa ba sa ganin period ɗinsu. Na uku, akwai matsalar infection, ma'ana ciwon sanyi kenan. Ana iya samun cutar bacteria da fungus suna shiga cikin mahaifar mace. Su ma suna iya kawo mata rashin zuwan period. Sannan na huɗu, mata masu amfani da family planning pills ko injections haka like Depo Provera. So su ma a cikinsu akwai masu rikitar da zuwan period, wasu kuma suna iya saita period ɗin. Sannan na biyar, akwai kumburi na ƙwan mace da ake kiransa ovarian cyst. Shi ma yana iya rikitar da zuwan period. Na shida, akwai rashin kwanciyar hankali. Za a ga wasu matan suna tada hankalinsu akan wani abu. Shi ma wannan problem ne da zai iya dakatar da zuwan period ko kuma ya rikitar da shi. Sannan yawan motsa jiki mai tada hankali, ko kuma yin gudu mai nisa haka, ko kuma yawan yin wani aiki na wahala, shi ma yana iya rikitar da zuwan period. Sannan na takwas, akwai diseases, ma'ana shigar wasu cututtuka jikin mace like typhoid fever, heart disease. Sannan akwai uncontrolled diabetes ko overacting thyroid. Na tara, akwai low body weight, ma'ana rashin nauyin jiki kenan. Shi ma wannan ana samun sa saboda rashin samun isasshen abinci lafiyayye. Then certain types of medicine such as antidepressant and chemotherapy. Saboda haka ɗaukewar zuwan period ko kuma rikirkicewarta baya zuwa haka nan sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili. Saboda haka ya kamata a kula sosai. Sannan duk macen da ta jera wata 3 bata ga period ɗinta ba, yana da kyau ta je ta ga likita, ko kuma yarinya 'yar shekara 15 idan period ɗinta bai zo ba. Ku ci gaba da bibiya ta a channel ɗina mai suna Healthcare Hausa TV don samun cikakkun videos ɗina a fannin kiwon lafiyar jikinmu. Na gode.